Ƙungiyar nan mai fafutukar ɗorewar mulkin jam'iyyar APC da kuma ganin Femi Osinbajo ya zama ɗan takarar shugabancin ƙasa a shekara ta 2023 mai suna Progressive Consultation Group ta kai ziyara ga gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari. A ranar Juma'a 27 ga watan 8 shekara ta 2021, yayin ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar na ƙasa, Honorable Dr. Aliyu R. Kurfi, da Masanin Kurfi, suka kai ziyarar ban girma ga gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari. A lokacin ziyarar tasu, shugaban ƙungiyar Dr. Aliyu Rabiu Kurfi ya bayyana gwamnan jihar Katsina makasudin ziyarar tasu, inda ya ce sun zo ne domin bayyana masa manufofin ƙungiyar tare da neman albarka.
These personality traits or personality similarities are some of the things that we have considered. And we believe that if the position of presidency in 2023 is going to the South, and in particular Southwest, then obviously this gentleman, the Vice President, we consider him to be in the best position to serve the nation well, and that is our prayer, and that is why the PCG is all here in order to seek for collaboration, seek for your advice, to draw from your political wisdom in order to find a way out of the situation. We are indeed very, very happy to be here in Katsina State and to meet you in person on this very, very important agenda. We believe if this position is not meant for the Southwest, ai da za mu ce in ba dan ba dan ba, da kila wata ba dan ɗin ta iya haihuwar wata ba dan tun daga nan cikin inda muke ba dan ɗin. To amma idan ba dan ya zama dole ne sai an yi ba dan a wani ɓangare na badan, to ba yanda za mu yi sai mu yi haƙuri. In ma akwai wata yiwuwar badan ta iya faruwa a badan, to sai ta faru.
Haka zalika, shugaban ya ce ƙungiyar ta haɗa dukkanin mutanen Najeriya na kowace jiha a cikinta, kuma za ta yi tafiya kafada da kafada domin ganin an samu waɗanda zai ci gaba da irin ayyukan alkhairan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi. Shi ma nasa tsokacin, gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya bayyana jin daɗinsa kan wannan ziyarar tasu, ya kuma bayyana musu kan wannan kyakkyawar tafiya da suka ɗauko, inda ya yi musu fatan Allah ya ba su ikon kaiwa ga matakin nasara da kuma Allah ya tabbatar da abin da ya fi zama alkhairi.
What is before APC now is bringing out credible leaders that will do what is right for this country as a party. All of us will go back to our localities and make sure that we have good people leading the party. If we have good people leading the party, the products from their leadership will always be good. Ɗan gidan malam ne, shi kuma ya zama malam. So you expect him to speak like malam, which he has spoken like malam. And I have listened. Kuma in lokaci ba shi amsa ya za mu ba shi amsa.
Bayan kammala ziyarar 'ya'yan ƙungiyar wajen mai girma gwamna a ranar Asabar 28 ga watan 8 shekara ta 2021, Honorable Dr. Aliyu R. Kurfi, dan Masanin Kurfi, suka kai ziyarar ban girma ga mai martaba Sarkin Daura. A can ma shugaban ƙungiyar Dr. Aliyu Rabiu Kurfi ya bayyana ma mai martaba sarkin makasudin ziyarar tasu, inda ya ce sun zo ne domin bayyana masa manufofin ƙungiyar tare da neman albarka. Shugaban ya kara da cewa ire-iren ayyukan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya shimfiɗa a ƙasar nan da ya sa suke tunanin neman ganin wanda zai zo ya gaje shi domin ya dasa daga inda shugaba ya tsaya. Shi ma nashi tsokacin, mai martaba sarkin na Daura ya bayyana jin daɗin sa kan wannan ziyarar tasu. Haka zalika ya yaba musu kan wannan kyakkyawar tafiyar da suka ɗauko. Daga ƙarshe ya ce a matsayin shi na uban al'umma ba zai ce komai ba a yanzu, amma dai ya ce su tambayi mataimakin shugaban ƙasar Osinbajo akan yadda suka yi da shi domin ji daga bakin shi.
Da fahimtar juna da kuma yin zaɓe 2023 lafiya. Ina muku barka, maraba lale. Cikin maganganun da kuka yi, Na fahimci ƙungiya ce mai zaman kanta wadda idan ma an ce ba ta siyasa ba ce, ta iya zama haka, domin ƙungiya ce da ke son kawo wa Najeriya mafita akan rikice-rikice da 'yan takarkaru da za a yi nan da 'yan watanni kaɗan masu zuwa. Irin wannan lokaci, sarki musamman ni da wanda za mu yi jawabai ba ne ba ko fitawa da ra'ayinmu a kan bukatun al'umma a kan irin waɗannan abubuwa ba. Amma amsa ɗaya zan ba ku: kun wahal da kanku. Ku koma ku tambayi shi Osinbajo labarin da Sarkin Daura. Na tsaya.
Aman Kabirjani, Mobile Media Crew.